Sani cewa addinin Musulunci ya tana miki dukkanin wani gata da iya tunaninki na ɗan adam zai kalle shi a matsayin gata. In kin ji cewa akwai inda addini ya tauye ki, akwai inda addini ya mai da ke koma baya, to wallahi ba daidaitaccen tunani ba ne ba. Allah Maɗaukakin sarki yana hukunci kuma babu mai istidrajin hukuncin Allah Maɗaukakin sarki. Wallahu yahkumu la mu'aqqiba li hukmihi wa huwa sari'ul hisab. Allah Maɗaukakin sarki yana hukunci wanda yake cike da hikima da sanin dacewa, hukuncinsa mai kamala ne, babu wata tawaya ko tasgaro. Da haka in kika karɓa sai ki samu rayuwa mai daɗi, ki amsa sunan mumina ta waye. Allah madaukakin sarki ya ce wa ma kana li mu'minin wa la mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Mu'minai na gaske maza da mata, idan aka ce Allah ya ce, in aka ce manzon Allah ya ce, in aka ce ga umarni su bi, in aka ce ga hani su hannu, ba sa jin ƙaiƙayi a cikin zuciyarsu. Ki karɓa da wankakken ƙirji, ki karɓa da kyakkyawar zuciya, ko da baki gane hikimar hakan ba a karo na farko, wallahi al'azima akwai hikimar da Allah Maɗaukakin sarki ya adana a cikin hukuntawa. Kuma idan kika yi da kyakkyawar zuciya, Allah zai dube ki, zai baki lada, kuma zai taimake ki a cikin rayuwarki. Da haka ki ji a zuciyarki ke mai cikakken yanci ce, ki ji a zuciyarki ke mai cikakken gata ce, ki ji a zuciyarki ke shalele ce a bar tarairaya, a bar tallafawa, a bar a ji tausayinta, abin a ji kai a addinin Musulunci. Ki ji a zuciyarki tun daga ran da kika faɗo duniya har zuwa ran da rayuwarki za ta ƙare, addini da ɗai bai bar ki babu wata majingina ba, da ɗai bai ba da dama a ci mutuncinki ko a tozarta ki ba. Ki ji a zuciyarki babu wani tsari ko wata doka ko wani tunani ko wani abu da za a zauna a tattauna a cire shi a ce gashi na mafita da zai baki mafita a cikin rayuwarki sama da mafitar da addini ya tanadar miki. Da haka iftakhiri bil Islam, ki ji izza da cewa ke mace musulma ce, ki ji izza in kin sanya hijabi, ki ji izza duk inda kika shiga na cewa kina jin cewa addinin Allah na gaskiya kike, kuma Allah Maɗaukakin sarki la yudhi'u ajra man ahsana amala. Duk wanda yayi kyakkyawan aiki wallahi Allah ba zai tozarta shi ba. Allah yaka iya jarabtar ki wani lokaci idan kin yi riko da addini, sai a kawo miki wasu matsaloli, a kawo miki wasu kalubalai da za a gwada ki da gaske kike yi ko da wasa. Ai dama ya faɗa, a hasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Shin mutane dama suna ɗauka kawai dan sun ce mun yi imani shikenan ba za a fitine su ba? Dan kin ce zaki sa hijabi kadai ba za a jarraba ki ba? Dan kin ce kina sallar dare, kina kula da azumi, kina kaza, ba za a jarabta ki ba? Dole Allah zai jarabta ki, sai ki ga wata rana an sa ki a wani matsi da a ganin kika shiga matsin zaki riko da addinin ko zaki kauce. Da haka abin da nake so in ce, mu zamanto masu riko da addini da gaske. Idan za ka yi addini ka yi shi da gasken gaske, sai Allah Maɗaukakin sarki ya taimake.